Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. In yau ne farkon zuwanka wannan tasha ta Sabon Makabci TV, ku yi mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Jama'a, assalamu alaikum. Wannan hatimi da kuke gani, mun kawo muku shine domin hanyar samun kuɗi ta wannan hatimi da izinin Allah. Na farko abin da zaka nema nan shine zaka nemi ƙasar yanyawa, sannan zaka nemi turarenka na wardafas. Bayan ka samu turaren wardafas, zaka nemi farin kyalle, sai ka zuba wannan ƙasa. Idan ka baje ta, ka zana wannan hatimi da kuke gani wanda za mu kawo shi nan gaba. Idan ka zana shi a kai, za ka ɗauko wannan turare a tsakiya, akwai yadda za ku ga an sa almara, to sai ka rubuta abin da kake buƙata idan dukiyar ce kamar haka. Sai ka zuba wannan turare a kai, ka ɗauko wannan farin kyalle ko sabuwar ƙwarya, sai ka kife. Bayan ka kife, za ka yi wannan wuridi na waɗannan rufanai masu albarka kamar haka. Ya ja ibul ajibi ya tsafara'ilu wal jinnu darfush, ya ja ibul ajibi ya tsafara'ilu wal jinnu darfush, ya ja ibul ajibi ya tsafara'ilu wal jinnu darfush. Za ka yi shi kamar misalin kafa 1111. Bayan ka yi sallar raka'a biyu, ka karanta Fatiha, alam na sharaha, Fatiha, inna anzalnahu, ka yi zaman tahiyar ka, kai sallama, sannan sai ka yi mafitahul amal da ake yi kowanne aiki da aka saba kafin shiga aikin. Ma'ana istighfari cikin carbi, hailala cikin carbi, salatin annabi cikin carbi, sai a shiga cikin aikin. Bayan ka kammala wannan wuridi na rufanai masu albarka, to za ka karanta Fatiha kafa bakwai. Wa salamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya samu dace.